Ƙasa Najeriya Bola Ahmed Tinubu yau yake cika shekara 2 kan karagar mulki. Shin al'ummar ƙasa Najeriya riba suke kirgawa ko faɗuwa?
Amma daga shekara 2 zuwa yanzu, ko rantsuwa na ma ba zan kafara ba. Akwai abubuwa da dama wanda sun fi ƙarfin mu. Ko wannan albashin da aka ce an ƙara mana na naira 70,000, ka duba ga nawa ne buhun shinkafa. Ci bayan da aka samu ya fi ci gaban da aka samu yawa.
Alkawari babu ko ɗaya, sai ma ci baya da aka yi, saboda tun a ranar da aka rantsar da shi, wannan tallafin man fetur da ya ce ya cire shine duk ya janyo wannan masifa.
Tsohon shugaban ƙasa Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya gargaɗi al'ummar ƙasar nan da kada su sa buri da yawa. Rage talauci ba aikin gwamnati ba ne kaɗai. Ku ci gaba da goyon bayan jam'iyyar APC, in ji shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari.
Ka wannan maganar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya yi ta ta bakin tsohon mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu kuskure ne, bai dace a riƙa jin ire-iren waɗannan kalamai ba, don daidai yake da kace ga mari ga tsinka jaka.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa, jagoran adawa Alhaji Atiku Abubakar ya ce babu gwamnatin da ta tsunduma al'ummar ƙasa Najeriya cikin halin matsi kamar wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Tsarin Atiku da na Tinubu akwai bambanci. Atiku yana da imani, yana da tausayi. A yi aikin da za a kori Tinubu, saboda a tsarin Tinubu so yake sai ya durƙusar da Arewa gaba ɗayanta.
Shi ma dai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yau yake cika shekara 2 kan karagar mulki. Al'ummar Kano asara suke kirgawa ko riba?
Mai girma gwamnan jihar Kano ya cika shekara 2 masu tarin albarka da ayyuka masu muhimmanci da ceto rayukan al'umma, musamman kansulolin Gandujiya da Ganduje ya kasa biyan su haƙoƙinsu.
Abidu babu, domin da akwai abin da aka yi, gwamnatin tana zuwa ruso ta fara har yanzu ɗin nan la fara ko faɗa maka ne ba zan ka fara ba in ne rantsuwa. Za ka samu mutumin da sanadiyyar wannan gwamnatin yana nan ya shiga halin haƙula'i.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ake farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Ƙasa Najeriya yanzu babu shakka ta sha bamban da ƙasa Najeriya da aka sani a shekara 2 da suka gabata, lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki a ƙasar nan. Abubuwa da dama sun sauya lokacin da aka rantsar da shi sabon shugaban ƙasa Najeriya, inda nan take ya furta ɗaya daga cikin manyan manufofinsa da suka sauya lamuran ƙasar nan tun bayan samun 'yancin cire tallafin man fetur. Wannan ɗaya ne daga cikin alƙawuran da shugaba Bola Tinubu ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe, shi ya sa ma wasu ke cewa mulkin Tinubu akasi ne na mulkin magabacinsa Malam Muhammadu Buhari, kasancewar an san abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙudura aniyar yi kuma yake yi, ba kamar gwamnatin magabacin nasa ba Malam Muhammadu Buhari, wanda al'ummar ƙasar nan da dama ke ganin cewa ta gaza cin masashensu. A yanzu Tinubu ya cika shekara 2 cif da hawa mulki, wato rabin wa'adin shugabancinsa na shekara 4 kenan, ko ya cika rabin alkawuran da ya ɗauka? Idan dai mai sauraro bai manta ba, a jawabinsa na kama mulki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce tsare-tsaren kuɗi abu ne da ke buƙatar kyakkyawan tunani, wajibi ne babban bankin ƙasa na CBN ya samar da farashin canji bai ɗaya, hakan zai sa a daina saye da sayar da kadarori cikin sauƙi kuma a koma zuba hannun jari da samar da ayyukan da za su taimaka wa tattalin arziki a aikace. Jim kaɗan bayan kama mulki sai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki wasu tsauraran matakai a yunkurin daidaita darajar naira. Ya dakatar da shugaban babban bankin ƙasa Godwill Emefiele, sannan ya sanar da matakin sakarwa naira mara da tantance darajar ta a kasuwa, wanda za a iya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cika waɗancan alƙawura baki ɗaya, ba ma rabinsa ba kawai. To amma ko hakan ya magance zubewar darajar naira? Hakanan ma idan mai sauraro bai manta ba, a watan Mayun shekarar 2023 lokacin da Muhammadu Buhari ya mika mulki ga Bola Tinubu, ana canza dalar Amurka kan naira 464.51 a hukumance, yayin da ake sayar da dalar naira 762 a kasuwar bayan fage. Haka ma dai matakin da Bola Tinubu ya ɗauka a watan Yunin shekarar 2023 ya tura farashin naira zuwa 664.4 a hukumance. Daga lokacin kuma darajar naira ta ci gaba da zubewa har wa yau, inda yanzu aka canza dala kan kimanin naira 1,600. Idan dai za a iya tunawa, a ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa Najeriya, shugaban ya sami yabo daga waɗanda ke ganin cewa Najeriya ta daɗe tana ɓarantar da kuɗaɗe wurin rage farashin fetur ga al'ummar ƙasa, yayin da wasu kuma suka soki shugaban ƙasar kasancewar matakin ya zamo akasi na tashin farashin komai a faɗin ƙasa Najeriya.
A lokacin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar mulki, ana sayar da litan man fetur ɗaya ne kan kimanin naira 180, amma zuwa watan Yunin shekarar 2023 farashin litan man fetur ɗaya a Najeriya ya ninka sau uku zuwa kimanin naira 600 a wasu sassan ƙasa Najeriya. Shi ma akan wannan alkawari za a iya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cika wancan alkawari, amma lamarin ya haifar da tashin farashin kayan masarufi ta yadda al'ummar ƙasar nan suka fada cikin mawuyacin hali, kasancewar gwamnati ta gaza cimma alkawarin samar da tallafi da zai taimakawa al'ummar ƙasa Najeriya. Abin tambaya dai shine, al'ummar ƙasa Najeriya sun gamsu da kamun ludayin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? Ga ra'ayin wasu al'ummar Najeriya da suke shaidawa teburin baje haja.
Sunana Abdulrashid Muhammad. A na hasashen gaskiya ni kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Dalili ko shine duba da lokacin da hau daga shekara 2 zuwa yanzu, tun da hau yake cewa ya cire tallafin mai. To mafi yawanci idan ka duba za ka gani kusan jama'a ma kusan asara suka ƙirga, ba don ba saboda ni na san wanda suke da motoci ma kusan yanzu ba sa hawa, masu mashina ma wasu sun rabu da shi. Kasuwanci ma idan kai ƙaramin dan kasuwa ne kana cikin wani hali. To kaga cire wannan tallafin man da yayi, to kaga shine aka samu wannan matsalar. Amma gaskiyar magana kan ni zan iya cewa kusan asara ma muka ƙirga, saboda gaskiyar magana in ka kula a baya kusan abubuwa na rayuwa muna ɗan yin su daidai gwargwado, amma daga shekara 2 zuwa yanzu ko rantsuwa na ma ba zan kafara ba, akwai abubuwa da dama wanda sun fi ƙarfin mu. Ko wannan albashin da aka ce an ƙara mana na naira 70,000, ka duba ga nawa ne buhun shinkafa. Ci bayan da aka samu ya fi ci gaban da aka samu yawa.
Sunana Abubakar daga unguwar Giginyu. A alkawari babu ko ɗaya, sai ma ci baya da aka yi, saboda tun a ranar da aka rantsar da shi wannan tallafin man fetur da ya ce ya cire shine duk ya janyo wannan masifar. Al'umma suna cikin wani hali, suna cikin masifa, amma kamata a ce an dawo da tallafin man fetur. Ana siyan man fetur da naira 180, yanzu ya kawo kusan 1,000 ake siye. Mutane sun rabu da ababen hawansu, ba sa iya daidai da abinci ma yanzu mutum baya iya ci sau uku a rana. Kai rannan ta kawo wani da aka tare shi ma rannan cewa rabon da ya koshi tun PDP tana mulki, wani mutum rannan da ya faɗi yana tafiya tun PDP tana mulki, rabon da ya ci abinci ya koshi. Sai asara, asara 100% ma, gaskiya ba riba.
Ra'ayin wasu al'ummar ƙasa Najeriya kenan da suke shaidawa teburin baje haja. Shi ma tsohon shugaban ƙasa Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya taya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu murnar cika shekara 2 a kan karagar mulki. Cikin wani sako da mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya fitar da kuma sa hannun tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari. Malam Muhammadu Buhari ya roƙi al'ummar ƙasa Najeriya da su ci gaba da ba gwamnatin jam'iyyar APC cikakken goyon baya. Ya kuma ce a daidai lokacin da jam'iyyar su da kuma gwamnati ke wannan biki, ya dace al'ummar ƙasa Najeriya su san cewa tsarin shugabanci abu ne da ke ci gaba da gudana. Ya kuma ce a sannu a hankali za a cimma nasara a sabbin tsare-tsaren gwamnati mai ci, amma fa al'ummar ƙasa Najeriya su sani sai sun yi haƙuri da yadda ake tafikar da gwamnati. Kazalika Buhari ya ce bai kamata a siyasantar da wasu manufofin da suka zama wajibi ga al'ummar ƙasa Najeriya ba. Ya ce yana goyon bayan ƙoƙarin da gwamnatin APC ke yi na rage talauci da tashin farashin kayan abinci da ya ce sun yi matuƙar shafar man talakan ƙasar nan. Tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya ce matakan da ake ɗauka na rage talauci da tsadar rayuwa ba abu ne da ya kamata a bar gwamnati ita kaɗai ta dinga irinsu ba. Ya kuma buƙaci al'ummar ƙasa Najeriya da kada su naɗe hannayensu su dinga mara wa gwamnatin APC baya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Sai dai masanin tattalin arziki Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC, ya ce akwai tsokaci game da kalaman tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari.
Ai dama mun sani rage talauci ba aikin gwamnati ba ne ita kaɗai, amma abin da muke faɗa, waye yake da alhakin samar da yanayin da talaucin zai ragu? Gwamnati ce. Waye zai tabbatar wutar lantarki ta tsaya da ƙafarta? Gwamnati ce. Waye zai tabbatar da cewa tsaro ya inganta a cikin ƙasa, manoma su koma noma, 'yan kasuwa su riƙa zuwa kasuwa, masu zuba hannun jari su dawo cikin ƙasa? Gwamnati ce. Waye ya kamata ya dokoki da tanaje-tanajen da za su sauwaƙa gudanar da kasuwanci da zuba hannun jari? Aikin gwamnati ne. Waye ya kamata ya ɗauki matakai da za su taimaka wajen sawa daraja da kima na kuɗin Najeriya ya farfaɗo? Gwamnati. Wace ya kamata a ce ta ɗauki matakan da ya kamata ta ɗauka an samu raguwa na ci gaba da hauhawan farashin kayayyaki a cikin ƙasa? Gwamnati. Saboda haka wannan maganar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya yi ta ta bakin tsohon mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu kuskure ne, kuma bai kamata a wannan halin da 'yan Najeriya muke ciki.
Cikin matsi ba, muke cikin ruɗani, muke cikin koma baya ta kowane ɓangare, a riƙa jin ire-iren waɗannan kalaman, don babu kishi a cikin ire-iren wannan kalaman. Domin in ka kalla saƙon da yake sanya isarwa al'ummar Najeriya, ya talauci da makamantansu ba aikin gwamnati ba ne, aikin al'umma ne. Mun yadda dama gwamnati ba ita kaɗai ba ce take da ruwa da tsaki, amma haƙƙi na tabbatar da dokoki da tsare-tsare da dukkanin wani abu da zai sa talaucin ya ragu, abin da ake cewa enabling business environment, gwamnati ce ya kamata ta samar da wannan abin. Saboda haka wannan maganar bata kamata ba, bai dace a riƙa jin ire-iren waɗannan kalamai ba, don daidai yake daga ce ga mari ga tsinka jaka.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, masanin tattalin arziki kuma shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDA. Shi kuwa jagoran babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce babu gwamnatin da ta tsunduma al'ummar ƙasa Najeriya cikin halin matsi kamar gwamnatin Bola Tinubu. Atiku ya faɗa haka ne a daidai lokacin da gwamnatin Tinubu ke murnar cika shekara 2 da hawa karagar mulkin ƙasa Najeriya. Da kakkausan murya Atiku ya ce cikin shekara 2 kacal gwamnati ta nuna gazawa, kuma gwamnati ce wadda ba ta tare da jama'a. Sannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce da ba ta tausayin talakawa ta kowane ɓangare, wata gwamnati ce da ta lalata komai tun bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya a ƙasa Najeriya. Atiku ya bayyana cewa a matsayinsu na 'yan adawa kuma masu kishin ƙasa Najeriya, ba za su yi shiru su sa ido kan abubuwan da ke faruwa a faɗin ƙasa Najeriya ba. Sharfaddini Kantin Kwari hadimi ne ga Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, shi ma ya ce babu wani abin a zo a gani da jam'iyyar APC ta yau man talakan ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Ba wani abu da aka ɗauko wanda aka samu nasara. Kan Tinubu ya zo muna iya siyan litan man fetur ₦190, 210, amma yanzu magana ake ta tado shi ₦1,000. A mulkin zuwan Tinubu muna iya siyan buhun shinkafa sanda ya zo 20,000 da wani abu, amma a yanzu magana ake ta haura ta tafi 80,000, 70,000, 70,000 da wani abu, da haɗari ma ta kai, yanzu ne ta ɗanyi ƙasa. Kai, ina so in tabbatar ma duk wani abu da mutum yake siye yake zuwa da dawowa, ko mota ko abin hawa, babu abin da bai ninka kuɗinsa ba. Duk wanda zai gaya ma ya ce mulkin Tinubu akwai riba, to gaskiya maƙiyin Allah ne kuma maƙiyin talakawan Najeriya ne. Sannan matsalar tsaro, Ali, in ka duba duk abin da zai dame mu, ba abin da yake damun mu irin matsalar tsaro, wanda in ka duba abin ma ƙara taɓarɓarewa yake. Kan Tinubu ya zo da an gama da zancen Boko Haram, sai 'yan kidnapping. To yanzu zuwan Tinubu 'yan kidnapping sun ƙara samun waje. Na haka zancen ka ce akwai riba, babu riba, sai asara sai faɗo.
To amma wasu suna ganin duk wannan manufofi da ka faɗa, shi ma fa mai gidanka Alhaji Atiku Abubakar yana da ƙudurin idan ya zo zai ce fa ma da kamfanin NNPC, wanda hakan zai kawo hauhawar farashin man fetur da makamantan waɗannan manufofi. Baka gani cewar shi Tinubu, kamar yadda suke faɗa, ya ɗauki matakin da zai fitar da Najeriya daga matsanancin halin yawan bashi da ke kanta da kuma kuɗaɗe da ya yawa a kanta?
Shi abin da ake nufi da cefanarwa, in ka duba lokacin su mai girma Atiku Abubakar, ai da waya sai wane da wani su suka cefanar da kamfanin wayar, wanda har yau ya zama cewa mai rake dama alkawarin da suka yi wa 'yan Najeriya kan su hau mai rake ma sai ya mallaki waya, wanda kowa yake tunanin ya za a yi mai rake ya mallaki waya, amma ba su sauka ba sai da suka cika wannan alkawarin da suka ɗauka. Wanda abin da nake so mutane su fahimta, tsarin Atiku da na Tinubu akwai bambanci. Atiku yana da imani, yana da tausayi, kuma ɗan kasuwa ne da ya yarda da kasuwanci. To kaga ai abu a buɗe yake, a bayyane yake. Don haka mu abin da muke kira ga al'umma da matasa, a ci gaba da ƙoƙari a wayarwa da mutane kai, a yi aikin da za a kori Tinubu, saboda a tsarin Tinubu so yake sai ya durƙusar da arewa gaba ɗayanta.
Sharfaddini Kantin Kwari kenan, hadimin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Su ma 'ya'yan jam'iyyar APC irin su matashi Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa sun ce shugabanninsu na APC sun gaza tun daga sama har ƙasa, ba sa tausayin man talakan ƙasa, a don haka ba lallai ne su ci zaɓen shekarar 2027 ba.
Yau shugabanninmu na jam'iyyar APC sun gaza. Yau meye amfanin kujerun da mai girma shugaban ƙasa ya ba wa jihar Kano domin a taimaki 'ya'yan jam'iyyar APC, a taimaki talakawan jihar Kano da sauran al'ummar musulmi? Amma waɗannan shugabannin na jam'iyyar APC ƙiyau miyau, ba su taimaki talaka ba, hasali ma sai dai su taimaki aljihunansu. To muna tabbatar muku yau tsawon shekara 2 da mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, to da ikon Allah da yadda Allah, mai girma shugaban ƙasa ka gaza, ba za ka koma ba 20 and 27, domin talakan Najeriya yana ɗanɗana kuɗarsa. Talakan Najeriya baya jin daɗin wannan mulki na malaka'u da ake mana. An yi wa demokuraɗiyya yankan kunkurin bala. To muna tabbatar muku da ikon Allah da yadda Allah, ko kuna so ko ba kwa so, wannan kujera sai kun batta. Ku ji tsoron Allah.
Ina ministocinku guda biyu, ina kuma manyan masu mukamai da aka basu wanda aka ce san barka a Kano ana.
Shin Malam Aminu, me suka yi wa talakan Najeriya? Me suka yi wa talakawan jihar Kano? Me suka yi na ceto al'ummar jihar Kano daga kangin da suke ciki, daga wannan mulki na malaka'u da jam'iyyar mu ta APC take gallaza wa talakan Najeriya? Yau fa a arewacin Najeriya, Aminu, ina tabbatar maka muna da matsala ta insecurity, ga Lakurawa, ga Boko Haram, ga yunwa, ga fatara, ga talauci da a arewacin Najeriya. To muna tabbatar maka mai girma shugaban ƙasa, muddin talakan Najeriya baya jin daɗin wannan mulki, baya jin daɗin rayuwa a arewacin Najeriya, muna tabbatar maka yadda jihar ka ta Lagos ta kada kai 20 and 23, haka jihar Kano za ta kada kai da ikon Allah da yadda Allah. Yau meye amfanin waɗannan ministocin? Meye amfanin waɗannan daraktocin? Meye amfanin waɗannan kujeru da aka bayar a haɗe da jam'are? To muna tabbatar muku da yadda Allah da ikon Allah, ko da takara kuka wato ba za ku yi nasara ba. Mai girma gwamna Abba, ka cika gwarzo, ka ci gaba da gudanar da ayyukan da kake yi a jihar Kano.
Abdulkadir Sa'idu Kofar Ruwa kenan, guda daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC Kano. Tunda mun yi maganar jihar Kano, shi ma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yau yake cika shekara 2 kan karagan mulki. Wannan ta sa wasu al'ummar ke cewar an sa ƙwarya a burminta, wasu kuwa ke cewar akasin haka. To amma mu dan ajiye wannan batu, albashi ma dawo mu koma yankin Santoriya ta Arewa, inda Sanata Barau I Jibrin Maliya ke shan yabo daga bakin matashi Haidar S. Sharaɗa.
Dole ne mu yaba distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya. Dole ne mu gode shugaban ƙasa Bola Ahmed. A cikin ƙasar shekara ɗaya sun kawo alkhairai Kano. Ya samar da Polytechnic Kabo a cikin ƙasa da shekara ɗaya. Makarantar da babu ita ya samar da filin ya gina ta, har an fara yaye ɗalibai a ciki. A cikin ƙanƙanin wannan lokaci ya koma majalisa ya kai motion, ya tafi wajen shugaban ƙasa, yanzu ya yarje wannan makaranta ta koma makarantar kimiyya da fasaha ta tarayyar Najeriya. Dole ka yaba masa anan, ko kana so ko ba ka so. Sannan ban ba manta ba, tun a baya Northern University wacce take mallakin jihar Kano ce, yasa aka cire sunanta, ya kai motion majalisa, shugaban ƙasa da ya sa hannu ta koma sunan Maitama Sule Dan Masanin Kano. Amma saboda bakin ciki da hasada irin na gwamnatin Kano ta sa aka cire wannan sunan aka maida na da. Duk irin bauta a ƙasa da mai girma Dan Masanin Kano ya yi, haka wannan abu bai ƙara samun ƙasa a gwiwa ba. Sanata ya koma majalisa ya kai motion, ya tafi wajen shugaban ƙasa ya roƙe shi FCE Kano a cire sunanta a sawa Maitama Sule Dan Masanin Kano. Yanzu haka an cire sunan FCE Kano, an mai da shi Yusuf Maitama Sule Dan Masanin Kano. Dole ka yaba masa. A cikin ƙananan hukumomi 13 ko 14 da suke Kano ta Arewa, ya samar da Opening University a kowace local government, banda reshen Dutsen Ma da aka kawo jihar Kano. Wannan university ta Katsina Dutsen Ma an kare reshen ta jihar Kano, banda Development Commission da aka samar mai kula da ɓangaren arewa maso yamman nan, wanda shugaban kasa ya yarda a reshensa a jihar Kano. Wannan ba ƙaramin abu mai girma sanata yawa. Dole mu gode masa, dole mu yaba masa, dole mu jinjina masa.
Matashi Haidar S. Sharaɗa kenan da ya kai ziyarar yabo daga yankin Santoriya ta Arewa. Daga yankin Santoriya ta Kudu kuwa, Kwamar Aliyu Mai Kasuwa Rano, babban hadimi ga shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Right Honorable Tajuddin Abbas ne ke jajantawa al'ummar karamar hukumar Rano bisa ibtila'in da ya faru da al'umma da kuma jami'an tsaro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Ali Mai Kasuwa Muhammad Rano, a madadina da al'ummar da muke tare da su da yan uwa da abokan arziki, ina so na yi amfani da wannan dama ne miƙa jajena ga al'ummata ta ƙaramar hukumar Rano da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da shugabanni da jagorori na ƙaramar hukumar Rano da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya bisa wannan ibtila'i na wannan masifa da ta faru, wanda baturen 'yan sanda na wannan karamar kuma namu ya rasa ransa a hannun wasu ɓata garin matasa, da kuma yaro da Allah ya karɓi rayuwarsa da ake zargi a hannun hukumar 'yan sanda. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da gafara, Allah ya musu afuwa, Allah ya sa bakin wahala su kenan. Muna kuma ƙara jajantawa al'ummar Rano da mai martaba sarkin Rano da sauran al'umma gabaki ɗaya akan wannan ibtila'i da wannan abu ya faru. Muna roƙon Allah ya kiyaye gaba, kuma muna ƙara kira da al'umma Wayewa ita ce bin doka da oda, mu guji ɗaukar doka a hannunmu, mu zauna lafiya. Muna kuma ƙara bawa shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya da ainihin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano haƙuri da jajantawa akan Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Muna kuma kira ga rundunar tsaro ta 'yan sanda da duk sauran hukumomin da abin ya shafa da a tabbatar an kafa kwamiti kwakwara, kuma an yi bincike, kuma an yi adalci nagari akan duk wanda suke da hannu akan wannan ta'asa. Muna roƙon Allah ya kiyaye gaba. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu da jiharmu da garinmu baki ɗaya.
Comrade Aliyu Mai Kasuwa Rana kenan, babban hadimi ga shugaban Majalisar Wakilan Najeriya, Right Honorable Tajuddin Abbas. Idan muka yi dawayya kan wancan batu da muka ajiye na cika shekara 2 kan karagan mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ko shin riba aka ƙirga ko faɗuwa? Ga dai mataimaki ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan harkokin yada labarai, SA Alhaji na Goda.
Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ya cika shekara 2 masu tarin albarka da ayyuka masu muhimmanci da ceto rayukan al'umma, musamman kansilolin Gandujiya da Ganduje kasa biyan su haƙoƙinsu, ayyukan tituna, kunna fitilu a titi a tsakiyar birni da ƙauyuka, ayyukan asibitoci, gyara harkokin ruwa, harkar albashi, harkar biyan kuɗin 'yan fansho. Mai girma gwamna da ake cewa Abba ka cika gwarzo, ni ne shaida. Samar da gidaje wanda aka ba wa al'umma don su zauna su tsira da iyalansu. Mai girma gwamnan jihar Kano ya yi ayyuka da yawa bila adadin wanda ba za su masaltu ba, wanda a baya sai dai mu ji zaƙin miya a makota. Lokacin da Ganduje yake gwamna, shi ɗan fansho bai san nawa ake biyan sa ba, ma'aikacin gwamnati bai san ranar biyan albashi ba. Karuwan lahi sai ciwo bashi ma na babu gaira babu dalili wanda gwamnatin tsohuwar gwamnatin Ganduje da ta rinka yi. Amma gashi kuɗi inda ka san daga lahira ma ake kawo mana su. Ba ma mai girma gwamna ba, ni kaina ma ɗan ƙarami, zuwan mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, na ba da motoci, na ba da babura, na ba da kuɗi, na ba da shinkafa. Babu abin da bai ba a zamanin gwamnatin Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Ko gwamna Ganduje idan aka ritsa shi ba zai iya yin abin da ne ba. Na gode gwamna, Allah yi masa jagoranci, ya biya bukatunsa, ya biya bukatun mai dama da shi lafiya. Gashi saboda tsoron Allah ma Amirul Hajji aka yi masa, shi kuma Ganduje an bashi shugaban kula da shanu.
Baya ga waɗannan kalamai na mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan harkokin yada labarai Alhajiji na Goda, su kuwa 'ya'yan jam'iyyar APC irin su hadimin tsohon kwamishina Musa Ilyasu Kwankwaso, wato Musa Sale Dan Zaria, cewa suke asara kawai aka ƙirga a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Jajanta al'ummar jihar Kano kaf, da waɗanda suka zaɓe su ma da wanda ba su zaɓe su ba, domin tun da ake demokuraɗiyya a jihar Kano aka yi gwamnati daban-daban, ba taɓa gwamnatin da jihar Kano ba ta amfane ta ba irin wannan gwamnati. Saboda haka gwamnati ce wacce ta zo da mun babu manufa. Ƙarshe duk abin da ake magana me aka yi, faɗa man abu guda ɗaya da mai girma gwamna ya je aka sa mai zare ya yanke a mazaunin wannan aikin da kirkira. Aikin da duk in ka taho za ka ga cewa daga aikin Baba Ganduje sai aikin mai girma tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, shi ba ake magana. Duk wanda ka ji ya zo ya faɗa gwamnatin nan magana ce shi dai ce ya samu abin da ya sa a jiyo shi ba, amma al'ummar jihar Kano ba abin da suke kallon gwamnati irin gwamnatin Rusau.
Amma ba a ce adawa ta rufe muku ido ba, duk irin dimbin ayyukan da gwamna yake yi kuma ku ce ba a komai.
Abidu babu, domin da akwai abin da aka yi, gwamnatin tana zuwa Rusau ta fara har yanzu ɗin nan la fara ko faɗa maka ne ba zan ka fara ba in ne rantsuwa. Za ka samu mutumin da sanadiyyar wannan gwamnatin yana nan ya shiga halin haula'i. Wani ma a zargin da muke yara sarki, domin ana zuwa suka yi rusau suka rushe. Ka duba tattalin arzikin jihar Kano inda ya koma, abin tausayi, abin kunya ne yanzu dan jihar Kano ya tafi jihar dariya ake masa. Lokacin da aka zo kasuwanci a jihar Kano, kowa yadda cewa ingantaccen kasuwanci ake. Mutanen suka zo ba kuɗin ku ba, kun zo gwamnati idan ku a rufe, kuka duba kayan mutanen nan, ka duba masallacin Idi inda mutane suka duba makudan dukiyarsu aka yi, aka zo aka yi watan don wajen nan gabaki ɗaya aka make musu, banda duk wajen arziki. Ina gwamnatin da ai su ma daina alfahari a tsawon shekara 2 nan dan jihar Kano asara ya ƙirga da faɗuwa kai yanayin ma dai ba za ka iya aminta, domin ka je wasu jihohin za ka ga abu sabanin irin abin da ake yi.
Amma cewa ake wai kamar koyi ake da gwamna tunda ya zama tilo babu kamar sama a faɗin Najeriya.
Da Allah bari duk waɗanda zaka je suna maganganu za su kare wannan gwamnati, mutane ne waɗanda ake basu. Wani ma yayi jam'iyyar APC ba yana fa jam'iyyar tasa, amma ya tafi yana tallan ɗan APC dan a bashi. Dan ya zo yana faɗa ma gwamnati ake me zaka yi amfani da shi. Duk mutane wanda ba su da manufa a siyasance, duba tsarin da ake ciki a yanzu. Gwamnati ce wanda ta zo a shekara 2 da aka yi, faɗa ma wani jami'in gwamnati babba ko kwamishina ko wani wanda yake riƙe da wani madafin iko a jihar Kano da ya fito ya faɗa abin da gwamnati ta yi, babu. Saboda haka kaga ba su yi komai ba kenan. Duk waɗanda za su zo yan zaruru gane mutane daman da ake zargin gwamnatin sun kaza ta domin samu wani abu sa a jihu, kuma ba sa rasa abin da za su ci gurasa su ci awara. Wannan ba laifi ba ne, domin gwamnati ce wanda take da wa'adi kuma shekara 4 za ta yi. Dan mai girma gwamna duk abin da ake faɗan ana yi in ma suna baka a rufe. To jihar Kano, mutane al'ummar jihar Kano ba sa maraba da wannan gwamnatin domin ba su Su ƙirga riba ba, faɗuwa suka ƙirga. Gwamnati ce wacce ta shahara wajen rushe-rushe, sannan ba abin ta mai da hankali akan masarautu sai an kakaba ma mutane. To mutanen da suka koma hankali suna ce ina maganin aikin da zaka ce an yi aiki ƙwaya ɗaya. Kai a mazaunin ka ɗan jaridan akwai, faɗa min aikin da aka yi.
Hadimin tsohon kwamishinan raya karkara da birane Musa Ilyasu Kwankwaso, wato Honorable Musa Sale ɗan Zaria kenan daga jam'iyyar APC a nan Kano. Wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safiyan Alhassan da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.